Magana Jari Ce, littafi na ɗaya. A wani gari a ƙasashen gabas an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdurrahman ɗan Alhaji. Rabonka da samun labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna. Mutum ko gidansa ya shiga ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma ko irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai don abin ya fi gaban mamaki. Zaurukan gidan nan kuwa, kai in ma mutum ya ce zai tsaya ya bayyana arzikin Sarki Abdurrahman ga waɗanda ba su san abin da ake kira duniya ba, sai su yi tsammanin shara ta ake yi. Amma duk da yawan arzikin sarkin nan sai ya zama na banza, don ba shi da ‘'ya'ya, ba shi da ƙane, ba shi da wa, ‘ya ɗaya kaɗai gare shi, an ko yi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama ba wani wanda zai gani ransa ya fari cikin fadan nan tasa duka. Ya ga in ya mutu duk dukiyar nan sai a raba a ba matarsa da ‘'yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa baitulmali, kuma masarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna wannan duk ni'imomin duniya nan da Allah ya ba shi sai su yi masa baƙi ƙirin. Ana nan ran nan sai ‘'yan nan tasa ta haifi ɗa namiji, aka yi shagali aka sa wa yaro Mahamudu. To amma ko da yake sarki ya yi murna ƙwarai da ya sami jika, duk da haka murnarsa ragagga ce domin ɗan mace ba ya gado balle har ya ce ya yi sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki sai ran nan wani shehun malami ya zo ya ce masa, na yi mafarki jiya an gaya min da za ka tara malamai 40 su yi ta yi maka addu'a har kwana 40, in Allah ya so za ka haihu. Sarkin nan ya yi murmushi ya yi murna da wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malami ya ce ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne ya isar da umarni, ya yi sallama ya tafi. Rana ba ta sake juyowa ba sai da sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasar. Ya gaya musu abin da yake so, suka ce to Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin, suka yi shiri suka shiga masallaci suka duƙa. Ubangiji ya nufe su da katari ya karɓi roƙonsu. Kwanan nan 40 ba su cika ba sai da matar sarki ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji wanda kyawunsa ba ya misaltuwa. Shagalin da aka yi cikin ƙasar nan da farin ciki da sarki bisa ga wannan al'amari, ku da kanku kun san bai yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Aka dai raɗa wa yaron nan suna Musa, wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai ko yi shekara ba. Sarki kuwa ya ɗauki ransa ya ƙwallafa bisa kan yaron nan. Amma tsaya a kwatanta son da sarki ke wa wannan yaro abin ya zama ƙauyanci kenan. Kwance tashi, bayan shekara 2 aka yaye yaro, sarki kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahamudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce tagwaye, ba abin da ke raba su. Duk abin nan burin Waziri tun da sarkin nan ba shi da ɗa namiji in ya mutu shi ya ci sarauta. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya ƙaddara haihuwar wannan yaro. Tun randa Waziri ya ji guɗar haihuwar Musa zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Daga ran nan ya zama ko mai suna Musa baya so ya gani, ya shiga ƙulle-ƙulle kullum na yadda zai yi ya kashe Musa, ko kuwa ya sa ya bi uwa duniya. Abin ya gagara, har yara suka yi kamar shekara 15, ko ina sarkin nan za shi da su yake zuwa. Ana nan ran nan ina ya Allah babu ya Allah, sai Waziri ya sami wata dabara ya ce a ransa, alhamdulillah, ko da yake ba yadda za a yi na sami Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. In na yi ƙoƙari da na raba su da Mahamudu, komi ya yi kyau, domin yadda suka shaƙu haka lallai in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Ta wannan hanya zan san yadda zan yi in sa shi ya silale da dare ya bi ɗan uwansa. Sai ya yi dariya ya buga ƙafa ƙasa. Kashegari da ya tafi wajen fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai ya taƙalo maganar yaƙi ya ce, mu dai mun saki jiki da duniya yanzu ba mu shirin komi. Sarki ya ce me ya kawo wannan magana Waziri? Muna cikin sulhu haka, me ruwanmu da wani shirin mayaƙa? Waziri ya ce ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba, gwamma ko mu zauna da shiri.
Don ba a fafa kura ranar tafiya. Sarki ya ce, wane shiri ya fi wanda muke da shi yanzu? Ga Sarkin Yaƙi, ga Barde, ga Madawaki, duk cikinsu kowanne ya yi kukan kura sai a ba shi hanya. Waziri ya ce, waɗannan ai duk sun tsufa, ga Sarkin Yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya, wanda yake haka tun da Allah ya nufe shi da samun jika ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mamudu ya koma gidansu, ubansa ya rinƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da ke nan sai ya tsulma baki ya ce, in dai don a raba mu da Mahamudu ne a bar ni ni kaɗai, ni ban yarda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kau da kai ya ƙuta ya ce, ina ruwanka da koyon yaƙi, kai da za ka sa a je a yi maka? Musa ya ce, ni dai ban yarda mu rabu ba. Sarki ya ce, tunda Musa bai yarda ba, dabararka ba ta yi ba kenan Waziri. Waziri ya ɓata fuska zai fara wata magana sai ga wani ya zo ya faɗi gaban sarki ya ce, ga wazirin sarkin Sinari can ya zo da waɗansu manyan garinsu ya ce a yi masa iso. Sarki ya ce ya shigo. Da ya shigo ya yi gaisuwa ya miƙa masa takarda, magatakarda ya karɓa ya buɗe sai ya ga an rubuta. Takardar ta fito daga Sarkin Muminai, Sarkin Sinari, Abdulaziz ɗan Shehu Motar, zuwa ga masoyinsa, amininsa, Sarki Abdulrahman. Gaisuwa mai yawa da so da yarda da aminci, amma bayan haka ina so in ƙarfafa zumuntar nan da ke tsakaninmu. Saboda haka na ba ɗana Musa ‘yarka Sinaratu, in sun ƙara girma a yi biki, sai mu shirya a gama su tun muna da rai, haza wasalam. Da sarki ya ji abin da takardar nan take ciki, sai ya tashi da faɗa, ya fizge takarda daga hannun magatakarda ya kyakketa ta, ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari ya jefar da shi gefe guda. Sarakuna suka shiga tsakani suna hucewa mai duniya rashin hankali ne na yara. Sarki ya ce, ko Musa ya lalace ya auri Sinaratu, me aka yi da aka yi sarkin Sinari balle ‘yarsa Sinaratu? Ya dubi mutanensa ya ce, ku yi ta dukansu sai sun bar ƙasata. Wazirin Sinari ya ruga ya haye dokinsa, mutanensa suka dafa bayansa, ‘yan birni suka bi su eho-eho, fada duk ta ruɗe, fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, Allah ya baka nasara, abin nan da aka yi a aika lafiya dai? Sarki ya ce, me ya firgita ka? Don dai mai garin Sinari ko cewa na a mare shi ya yi magana? Barde ya ce, ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa, ban yi tsammanin abin nan da aka yi masa zai ƙyale ba. Sarki ya ce, kai ma ka karaya ne kamar liman? Waziri ya ce, ba karaya ce ba, ai gaskiya ce. Abin da nake faɗi yanzu kan na ba mu da shirin komai. Mutane suka ce, gaskiyarka Waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan, sai an kwantar a tayar, ba shi da ko magaji. Sarki ya ƙara fusata ya ce, ba shi da magaji, wato kun shiga maganar tsohon banzan nan, in dai maganar Mahamudu kuke wa mita, na ɗau alƙawarin ko bai iya komai ba, duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba, shi zai zama jagaba. Aka gama fadanci, aka watse, suka tafi suna zunɗen Waziri. Waziri ya koma gida da fushi ya kama shawarwarin abin da zai yi wa sarki ya huce haushinsa. Daren nan ya kasa bacci, ya ƙulla wancan, ya kwance wancan. Har asuba. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari ya ce, kada wani abu ya baka tsoro da sarkin Abdulrahman, shirin ne ba inuwa. Muddin ka ɗauki alƙawarin za ka naɗa ni sarkin garin nan, ni ko na san yadda zan yi in taimake ka, ka ci ƙasar. Masu kallon mu, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, a biyo mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban labarin.